Wanda ya ce, malam, sujjadar nafila zan iya yin addu'a ko sai dai a cikin sujjadar farilla? Ai kowace sujjada ana yin addu'a, hatta sujjadar Qur'ani. Sujudi shukuri shine ya zo ana mata addu'a cikin ko ba ai, sai dai ai tasbihi. Amma sujjada ta nafila ai nan ne ma gurin da zaka samu damar yin addu'a, domin kai kadai ne zaka iya tsawaita ta ba tare da wato wani ya ce ka ɗago haka ba. In an saki mace ba ta gama idda ba, sai mijin ya mai da ita, sai iyayenta suka ce ba su yarda ba, malam, yaya abin yake? Ai ba a neman yardan miji ko yardan mace a lokacin saki in za a mai da ita. In an sake ta za a mai da ita, to sha abubuwa biyar ba a buƙatar su. Ba a buƙatar yardarta, ba a buƙatar yardar iyayenta, ba a buƙatar sabon sadaki, ba a buƙatar wali, ba a buƙatar siga. Abinda kawai aka yi saɓani shine ana buƙatar shaidu ko ba a buƙata. Saboda suratul dalaki Allah ta'ala ya magana in za a mai da ita a sa shaida, domin a tabbatar cewa wasu sun san an mai da ita. To kaga ashe kenan iyaye a nan in sun ce ba su yadda ba, to sai mu faɗi to rashin yadda ku za mu faɗa can, wala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Allah ya ja kunnan wali, idan mace sun daidaita da mijinta kakkace ba za su koma ba. Dan wani ya taɓa yin haka, yarsa ta yo yaji, ta zo ta yi ta faɗa, mijina ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, sai ya kule. Ce yanzu duk alherin da ne masa ya miki kaza, to ba za ki koma ba, na ga abin da zai yi. Shikenan miji ya zo biko, ya ce ai bari in je in same shi in gaya masa ba za ta koma ba. Ashe ita tana son ta koma. Ya je soro miji, suka zo da abokinsa suka durƙusa, baba ina wuni, lafiya, ina gajiya, mun zo ba da haƙuri. Ina kai yanzu ka je kai mata kaza. Ita kuma tana ji ana ta ba da haƙuri, uban ya ƙi yadda. Sai kawai ta ɗauki kayanta sai ta fita ta gareji, sai ta je gindin mota ta tsaya. Miji yana fitowa ya ganta a gindin mota, ta ce buɗe mu tafi. Ta shiga suka tafi. Shi kuma uban nan ya gama wahala ya shigo yana cewa ai na gama da shi, na masa kaca-kaca, ni zai wa haka, na masa kaca-kaca. Aka ce wa? Aka ce mijin mana ya zo da abokinsa wai su bani haƙuri. Na ce san ba za ta koma ba. Aka ce wa magana ba kake da? Ya ce wancan mana. Aka ce ai ta ko ta bi shi sun tafi. Ya ce inna lillahi wa inna. Ya ce to lalle ka daina shiga tsakanin miji da mata. Duk irin faɗan da suka yi, idan an kawo maka ka ce a yi haƙuri. In ka ce sai ka raba, to za ka ji kunya. Duk irin dukan da miji zai wa mata, ce ne yi haƙuri. Duk irin yadda za ta ɓata masa rai, ce ne yi haƙuri. To da na samu labarin wannan uban, shi yake gaya min da kansa abin da ya faru ɗin nan. Sai na ce masa ni ma haka ta taɓa faruwa gare ni. Na ce muna hizba, wani ya sa bel ya wa matarsa duka, duk jikinta bel ne ya kunkumbura mata jiki. Ta zo ofis ɗina, ni kaina sai da na yi hawaye ganin abin da aka yi mata. Na ce yan hizba a ɗauko mota a ji a taho da shi. Kafin ka ce mai, dakarun hizba sun dire shi a gabana. Na ce yanzu kai bawan Allah, a baka mace da soyayya da ƙauna, ka zo kai mata irin wannan duka. Ne masa faɗa, ne masa faɗa, ne fushi. Na ce a je a tsare shi, a kai shi kotu, alƙali ya hukunta shi a bisa wannan zaluncin da yi. Na babba ta haƙuri, na lallashe ta, na kawo ɗan kuɗin mota na bata ta tafi. Kawai da yamma sai ga ta da abinci, ta kawo masa abinci, ta je ta yi masa girki, ta kawo masa. Ina zaune a ofis aka ce mu, malam, matan nan ce ta dani ta me da ita? Aka ce ai girki ta yi wa mijin. Na ce wannan mijin, wannan wanda ya mata duku? Aka ce eh, ta yi masa girki, ga ta can. Lalle miji da mata sai Allah. Na ce to a kirawo shi. Aka kirawo shi, aka kira ta. Nace to kai yanzu tana son ka irin wannan so, jibi yadda kai mata, amma ba ta manta da kai ba, ta tafi ta ga cewa kamar ba za a baka abinci ba, ta kawo maka abinci. Ce to da Allah ina son kai abu ɗaya, ke ma ina son ki abu ɗaya, ka ba ta haƙuri, ke kuma da Allah ya baki haƙuri ki haƙura. Yace ki yi haƙuri, na alƙawari ba zan ƙara dukan ki ba, ki yafe min wanda ne miki a baya. Ya ta ba ta haƙuri. Sai ta ce ta nace kin haƙura? Ta yi shiru tana hawaye. Ce kin haƙura ko a mai da shi? Ta ce in. Amma harkar ma'aurata, harkar ma'aurata, kakka shiga, kakka yi zafi. Ko ta ce a mata kaza, ka ce ya haƙuri, ya haƙuri, ba komai, ya haƙuri, ya fada ke ni, ba komai, ya haƙuri, kuskure ne, ya maci mutunci na, ba komai, ya haƙuri, za a daidaita, ya mangare ni, ba komai, ya haƙuri, bai kyauta ba. Kaka kuskura ka ce a rabu. Dan in ba a rabun ba, ta ce oh, yanzu da na bi shawarar malam ma ne, da yanzu ba ma tare, wai ya ce wai mu rabu.
Kyala miji da mata aka rama kalla. 32, 32,000 daga ɓangaren daman malam, daman malam na kan kujera.
To.
Nan ne daman na kujera. Ok, a iya na kan kujera ko iya na ƙasa? Ok, sama da ƙasa, na kan kujera da na ƙasa suka bayar da kuɗi har maƙudan kuɗi har 32,000 a saka asusun marayu. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya muku bukatunku na alheri, ya raba ku da abinki. Leda 100 na fiye wata daga Monas Pure Water a ba marayu. To Allah saka da alheri mai fiye wata, Allah ya ƙara arziki. Kayan gwanjo set 80 a ba wa marayu, Allah saka da alheri. 10,000 daga ɗaiɗaiku, Allah biya musu bukatunsu da alheri, Allah ya amsa. Ƙur'anai guda, Allah biya musu bukatunsu. Addu'o'i, an bani matan aure, a taya ni da addu'a. To Allah ya baka ikon riƙewa da kulawa da ciyarwa da ɗaukar nauyi. Wani bawan Allah ya ɓata, a taya mu da addu'a, Allah ya bayyana shi. Yau wata 6 da ɓatan ɗana, muna baran addu'a da kuma to Allah ya bayyana shi. An ce wata mata ɓata, Allah ya bayyana ta. To ɓatan fa yana nema fa yawa, ya kamata hukumar police su checking ɗin abubuwan da ke faruwa fa. Allah ya bani haddan Alkur'ani. To amin, Allah baka hadda mai kwari mai amfani. Matata ta rasu, Allah ya ji kanta, Allah ya musanya maka da wacce tafi ta alheri. Sauran bukatu, Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.